DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne da ke tattaunawa da 'yan siyasa game da ba su dama domin su sayi lokaci su bayyana manufofinsu tare da kudurorinsu ga al'umma da kuma mazaɓunsu daban-daban, domin bayyana wa wato muku irin ababen da za su iya kamfato muku na ribar dimokuraɗiyya idan kuka zaɓe su a matakai daban-daban. Hakanan shirin kuma yakan tattauna wasu matsaloli da suka dabaibaye dimokuraɗiyya da kuma wasu ababe da suka yi tashi a Najeriya, inda muka gayyato muku masana daban-daban, kama daga masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi akan al'amuran da kullum da fashin baki, domin yi mana sharhi akan abin da yake wakana a wannan lokaci. Sunana Abdul Fattah Hassan, kamar yadda aka saba, inda a yau shirin yayi babban samu daga jam'iyyar nan ta APC, wato jam'iyya mai mulki, wanda ke da ɗan takaranta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, inda a yau za mu tattauna dangane da siyasar 2023, me ya bambanta ta Da ya sauran wato a sauran siyasa da aka yi shekara ta 2019, shekara ta 2015, shekara ta 2007, shekara ta 2003 da farkon dawon demokradiyya Najeriya. Za a iya cewa idan aka kwatanta wannan siyasa ta bana ɗin nan, za a ga cewar ta yi akwai bambanci sosai tsakaninta da sauran shekarun da suka gabata. Waɗannan ababe za mu yi dubi a kansu, sannan kuma mu yi dubi mu ga yanzu jam'iyyar APC ina ta sa a gaba zuwa yanzu, wasu ababe take ganin ta cin musu, waɗansu ababe ne suke ganin cewa ta magance matsalolinsu, kawai tana jiran wannan lokaci ne a shiga a fafata da dai makamantansu. To, kamar yadda kuka sani, a yau ina tare da Honorable Abdulkadir Mamman, wanda aka fi sani wato Nasir, wanda kuma a mataimakin darakta ne na wato ita wannan kwamiti daga ɓangaren wato arewa maso yammacin ƙasar nan, abin da ya shafi wato gudanar da wasu harkoki. Inda kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka da shirin sai ya daura kan, sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Muna ba ku haƙuri na rashin farawa akan lokaci kamar yadda aka saba. Wannan kuma ya biyo bayani na wasu na'urori da aka ringa tattaba taɓa nan a taɓa can, kamar yadda kuka sani, abubuwa na dangin wuta. To idan kuna biye da ma cikin shirin, kafin zuwa hutun rabin lokaci na bayyana muku cewa yau shirin yayi babban samu. Honorable, a ranka da barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum.
To alaikum salam. A honorable, bari mu fara da duba shi wannan kwamiti da kake ciki. Menene wato wannan kwamiti ɗin ku, menene aikinsa?
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato shi kwamitin da nike mataimakin darakta na shi arewa maso yamma.
arewa maso
Wato shine kwamitin social and humanitarian, wato jin kai da kulawa da al'umma.
Al'umma.
Wanda shi kwamiti ne wanda ba a ma taɓa yin irin shi ba a kowane irin campaign council, wato hukumar gangamin neman zaɓe na kowane ɗan takara. Yanzu ne aka fara yin shi. Kuma aka yi shi na ƙasa gaba ɗaya. Sannan kuma kowace shiya aka yi mata nata. Wanda kuma kwamitin ya tafi ƙasa a jihohi duka ƙarƙashin masu girma gwamnoninmu da kuma 'yan takarar gwamnoninmu, waɗanda su ne shugabanni na yaƙin neman shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a jihohinsu.
Na to ranka daɗe, menene manufar ƙirƙiran wannan kwamiti, tun da shine wannan karon farko da har ma ba a taɓa yin irinsa ba sai wannan lokaci? Watakila akwai abin da ya ja hankali ya sa aka kafa wannan kwamiti. Menene dalilin da ya sa aka samar da wannan kwamiti?
Wato duba da ita jam'iyyar APC da kuma shi ainihin wanda muka zaɓa ya zama shugaban ƙasa kashi biyu, shugaba Muhammadu Buhari. In ba manta ba, ya yi ɗauki alwashi cewa zai shigo da tsare-tsare waɗanda za su fitar da mutane daga kuncin talauci, akalla mutum miliyan 100 a cikin shekara 10. To wannan kwamiti ya an yi dubi ne da irin nasarorin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu na wannan cika ƙudirin da ya ɗauka a wancan lokaci kafin a zaɓe shi. Wanda in ba an yi bayani sosai ba, mutane ma ba ma za su fahimci menene nasarorin da aka samu ta wannan ɓangaren ba. Wanda kuma shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana cikin waɗanda suka zauna suka tsara ya za a yi wannan aikace-aikace, wanda kuma alhamdulillah shugaban ƙasa bai ƙasa gwiwa ba, ya aiwatar da su a cikin shekarun nan 7 da yake mulki.
Na'am. To zuwa yanzu, ranka daɗe, shi wannan kwamiti me da me ya samu ya cimma?
Yana da kyau in maka bayanin su menene waɗancan abubuwa waɗanda dalilin su ne aka yi wannan kwamiti. In baka manta ba, tun da aka kafa Najeriya a 1960, ba taɓa samun gwamnati wadda ta ƙirƙiro kuma ta aiwatas da ciyar da ɗalibai 'yan makaranta firamare suna makaranta ba. Amma gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ta ƙalƙashin wannan tsari ta fara wannan shirye-shirye ta ƙalƙashin ofishin mai girma mataimakin shugaban ƙasa, wanda gabanin lokacin da aka ƙirƙiro ita ma'aikata ta jin kai da kula da inganta rayuwar mutane, wadda yanzu Minista Sadiya Umar Faruk ta minista, To aka mai da wannan aikace-aikace ƙalƙashinta.
take jagoranta.
Ta wannan tsari kawai, a faɗin Najeriya a yau da ake maganan nan, ana ciyar da ɗalibai 9,900,000 kullum, kuma kowane ɗalibi ana biyan ₦100 domin a ciyar da shi. Da fari ₦70, daga baya koma ₦100. In ka ɗauki a ce kowane ɗalibi uku sun fito daga gida ɗaya ne, ɗalibi uku, ma'ana zai yiwu kowane ɗalibi da gidansu, ma'ana kowane yaro ɗaya zai hito daga wani gida ɗaya.
Daga wani gida.
To amma ka ɗauka ma kowane ɗalibai uku sun hito gida ɗaya ne. In ka raba 9,900,000 da uku, zai baka gida 3,300,000 waɗanda aka tallafa mawa na ciyar da 'ya'yansu, wanda ciyar wannan ta jaza yaran na zama makaranta, ta kawo aka ƙara samun enrollment, wato shiga makaranta na yara a faɗin Najeriya, musamman mu a arewacin Najeriya. Sannan abu na biyu, in baka manta ba, na gaya maka Shugaba Buhari ya ce zai shigo da abubuwa waɗanda za su sama ma mutane ayyukan da za su fitar da su ga fatara.
Kwarai da gaske.
To a cikin wannan tsarin akwai mata 129,000 da aka ɗauka domin su rinka ciyarwa a waɗannan makarantu. Kaga matan da mata ne na karkara, wanda samun 1,000 ko 2,000 gare su yake zame musu wahala.
Yana musu wuya.
To amma wannan tsari ya kawo, na farko za su yi abinci, in sun yi abincin za su ci kuma za su kai ga makarantun da suke kaiwa. Sannan bayan gama abincin da kaiwa su ciyar da yaran, sannan za ka ga cewa cikin abin da aka ba su zai ɗan rage abin da 5,000, 10,000 kowane wata da matar za ta rinka juyawa har ta wasu hidimomin gidanta. Wannan tsarin magana abinci kenan. Wanda kuma kada in manta, duk makarantar firamare ta Najeriya ta gwamnati ko ta wace gwamnati, da gwamnatin APC da gwamnatin PDP da gwamnatin APGA da gwamnatin jam'iyyar ma da ba ta da abu, duka ana ce wannan a faɗin Najeriya. Ba makarantar da ba a ciyarwa. Saboda haka kaga shi Shugaba Buhari ya kafa turbai. Abu na biyu cikin waɗannan tsare-tsare shine kula da kuma zaƙulo gidaje waɗanda suke rayuwa da tsananin talauci, waɗanda aka samu haɗin gwiwa da Babban Bankin Duniya da gwamnatin Najeriya, aka nazari aka ga cewa akwai mutanen da suna rayuwa ta talauci wanda ba su iya samun ₦2,000 mata su.
Ƙasar dalar Amurka.
Ka fahimta? A cikin kowace rana ko kowane sati ko kowane wata. In fact, kai kila ma a wata 6 ba su iya samun abin da ya daraja ₦5,000. To kaga waɗannan gidaje da suna buƙatar taimako kwarai-kwarai da gaske. Kuma gwamnatin Shugaba Buhari ba ta yi ƙasa a gwiwa ba nan wurin ba, ta shiga jiha-jiha, da jiha APC da jiha PDP da jiha APGA da kowace jiha a faɗin Najeriya. An yi wannan ƙididdiga, an zaƙulo mutane ta hanya sahihiya. Sahihancin hanya kuwa ba gwamnati ba ce take ƙirgo mutanen ko take zaƙulo mutanen, a'a, gwamnati abinda take, jami'an take ba horo yadda za su bi su gano menene alƙaluman da za a yi amfani da su wurin gane wannan gida na da fatara, wannan bai da shi. To sannan kuma sai a haɗe da mutanen ƙauyukan da aka zaƙulo, Su mutanen su ne za su ce in aka kawo waɗannan alƙaluma, sai su ce e, gidan wane ya yi daidai da alƙalami ɗaya, gidan wancan ma ya yi daidai da alƙalami ɗaya, gidan wane ma ya daidai da alƙalami ɗaya. To ta wannan hanya aka zakulo gidajen da ake ba wannan tallafi na naira 5,000 5,000 kowane wata, wanda an fara shi tun 2016 zuwa yanzu watan nan da nake maka. A cikin wannan tsari akwai gida miliyan 2.2 miliyan a faɗin Najeriya.
Wai.
In ka ɗauki ni jihar Katsina inda na fito na fi sani, akwai gida 143,000 wadda Daga 2016 zuwa yau da nike maka wannan magana, kowane wata 2 shugaba Buhari ya sa an biya biliyan 1 da miliyan 430 domin a ba waɗannan gidaje duk wata 2.
wanda suke cin wannan moriya. Na'am, shine za a kiransa conditional cash transfer.
Conditional cash transfer. Abu na uku, akwai tsari da aka yi tun lokacin abin yana ofishin mai girma mataimakin shugaban kasa na Government Enterprise and Empowerment Program, wanda ake kira GEEP, ko kuma aka fi sani da farmer money, trader money da market money.
Trader money.
To wannan tsari shi kuma an ɗauki mafi ƙarancin bashi da za a ba da ga masu 'yan ƙanana da 'yan fici-ficin sana'o'i. To an ba da shi a kowace ƙaramar hukuma, an zaɓi mutum a 1,700. Kuma zaɓen nan ba gwamnati ta zaɓa ba, rijista aka buɗe, duka mai ra'ayi ya san ana yi ya je ya rijista da kanshi. In farmer money yake so ya shiga, ya rijista. In trader money yake so ya shiga, ya rijista. In market money yake so ya shiga, ya rijista. To kowace karamar hukuma an ba su daidai mutum 700 kowace karamar hukuma. Kuma an yi rajistar nan, an biya ko kuma ana kan biyan. Dan na baya an yi GEEP 1 wanda yake ƙarƙashin shi mataimakin shugaban kasa. Yanzu ake yin GEEP 2.0 wanda aka cire ruwan kuɗin bashin. Shi yasa kaga GEEP 2.0 din tana nuna zero interest rate. In ka anshi 50 za ka biya 50, in ka anshi 100 za ka biya 100, in ka anshi 200 za ka biya 200. To shine yanzu ake kai. Yanzu ana kan biyan market money, ana kan biyan trader money. Market money, kamar yadda ka sani, na mata ne zalla. To ka ɗauka mace 50 kowace ƙaramar hukuma, an mace 500 cikin wancan 700 a kowace ƙaramar hukuma. In ka yi sau 774, yawan ƙananan hukumomin Najeriya, ka ga mata nawa zai baka ta wannan tsarin.
Ba kaɗan ba.
Tsari na biyu na trader money, shi kuma na mata ne matasa da samari wanda ba su wuce shekara 35 ba. To shi ma ka ɗauka mutum 500 ke cikin wannan tsarin cikin 700 can. Kaga zai baka a wata 500 ɗin sau 774 a faɗin Najeriya. To sai ka ɗau na ƙarshen kuma wanda yake shine na farmer money. Shi ma kowa da kowa ne, shi kuma baya da iyakar shekaru, kowa na iya shiga, kuma za a iya ba da bashin daga naira 100,000 har zuwa 300,000 kan kula da wani ɓangaren noma kake yi.
Na'am, to ranka ɗaya, na ji daɗi da ka ɗauko wannan batu har ka faɗaɗa shi. Ma iya cewa mun jima ba mu samu wani bako da ya mana wannan wato ƙididdiga ɗin nan ba, ka ba mu shi a rubuce. Muna godiya akan wannan. Daga fara wannan shirye-shirye da wayannan tsari da aka kawo ma 'yan Najeriya zuwa yanzu, a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko kuma tana kan biya?
Kwarai da gaske. Saboda wato in ka kalli, kullum ina magana ne da zan so in magana da inda ya shafe ni. Kuma da yake bayan duk da baka tambaye ni in baka tarihi na ba, a yanzu ni ke kula da wannan shiri a jihar Katsina. Sannan kuma ni ne shugaban masu kula da waɗannan shirye-shiryen a faɗin Najeriya na kowace jiha, wanda ake kira focal person, wato wanda shi ke kula da shirin a kowace jiha.
Na'am, to lalle an yi sara a bakin gaba kenan.
Yawa, so kaga sa'a aka ci kawai a shi wannan kwamiti da aka kawo, tunda shi Bola Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana cikin mutanen da suka ƙeƙashe ma shugaban ƙasa lalle sai ya yi wannan tsarin. Tun bai yadda ba har ya zo ya yadda.
Dan ba ni manta, akwai wani colloquium da aka yi na Bola Ahmed Tinubu din, wani irin dinner da ake na cika shekarun shi. Ina ganin sannan ko ya cika shekara ko 70 ko 69, na manta. Sai da shugaban ƙasa ya gode mai, ya ce yana mai godiya saboda jajircewa kan ya yi wannan shirin, saboda ya ga menene alfanun da shirin ya kawo. To kaga yin wannan kwamitin a ƙarƙashin kamfen ɗin Bola Ahmed Tinubu ba mu yi mamaki ba, saboda tabbas tunda shugaba Buhari ya ciyar da aji 1 zuwa 3, ba ne ko haufi Bola Ahmed Tinubu zai ciyar da aji 4 zuwa 6. Ma'ana kaga duk yaron da ke primary school ta gwamnati daga aji 1 zuwa aji 6 zai samu wannan ciyarwa da yanzu 'yan aji 1 zuwa 3 suke samu. In hakan ta faru, mata 129,000 nan da ke dafa abinci za a linka su. In hakan ta faru, kuɗin da ake kashe kan kowane yaro, ka gane cewa kuɗaɗen da ake kashewa don ciyar da yaran nan kuɗi ne da ba gwamna ake ba ba, ba local government chairman ake ba ba, daga ma'aikatar jin kai kai tsaye zuwa asusun matar da ke dafa abincin suke tafiya.
Na'am, kai tsaye.
So kaga ita ke sayan alayyahu, ita ke sayan daddawa, ita ke sayan manja, ita ke sayan icce, ita ke sayan shinkafa, ita ke sayan doya inda ake dafa doya, ita ke sayan rogo inda ake dafa rogo. Kuma a kasuwar ƙauyen take saye. Wanda ina tabbatar maka wannan tsarin mutane ba su ma gane babban mahimmancin shi ba sai shigowar corona. Da corona ta zo, sai da ta tsaye da ko'ina, sai da ta tsaye da duk duniya. Sai da ta tura kowace ƙasa, mashahuran ƙasashe suka koma matsiyata, suka zama fakirai. Tattalin arzikinsu ya shiga cikin tangarewa. Har da Najeriya. Amma da mu muka shiga, mun shiga ne har zuwa sanda aka koma makarantu, aka buɗe aiki. Shi yasa ba mu daɗe ba muka yi ta. Ya kamata mutane masu ilimin ƙididdiga su gane me yasa aka shiga aka fita da wuri. In baka manta ba, za ka yi nazari cewa gwamnatin Amerika da ta shiga yanayin, sai ta rinka sanya dala 3,000 3,000 a asusun mutane saboda a jinjarin, wato a ci gaba da kashe kuɗi a ƙalƙashin microeconomy, wato tattalin arziki mafi karanci na can ƙasa, saboda shi ke riƙe da macroeconomy na sama, shi ke riƙe da arzikin ƙasar gaba ɗaya. Kaga sai da ita ta yi wannan tsarin. Mu gwamnatin Najeriya da aka ci gaba da ciyarwa a makarantu, aka ci gaba da ba da wancan kuɗin na cash transfer, aka ci gaba da ba da wannan kuɗin market money. Dama an iske shugaba Buhari ya yi tsari na Anchor Borrowers na ba da
Basuka ga manoma.
Na manoma. To waɗannan abubuwan kawai nan da nan sai suka
taimaka suka haɓako.
Suka haɓako arzikin ƙasar. Shi yasa ƙasar ta fita cikin recession cikin ɗan lokaci, ba tare da wani an yi wani tsari na musamman na a fitar recession ɗin ba. Amma a kowannan tsare-tsaren, tsedawa da corona ta ma Najeriya, iyakar tsaidawar da ta ma tattalin arzikin mu kenan. Amma daga sanda aka buɗe ƙasa aka ci gaba da hidima, kawai ana ci gaba da waɗannan programs ɗin, abubuwa suka fita.
Shikenan. Suka fita.
To kaga wannan wani abu ne in ba wanda yanzu kamar da nake maka ba ka taɓa jingina suka haɗa su su kasance ba.
Wuri guda.
Misali, in ka ɗauki waɗannan tsarin guda biyu, sai ka ɗauki tsari na uku na N-Power. N-Power shine tsarin da ke baiwa yara maza da mata 'yan shekara daga 18 zuwa 35 aiki na wucin gadi. An faro shi, sun samu wannan aiki na wucin gadi, wasu sun samu na shekara 4, wasu sun yi shekara 2, yanzu wasu suna kai, kuma shekara 2 shine mafi ƙarancin shekarun da za su kasance. A baya yara rabin miliyan 500,000 ne ke kan wannan tsarin albashin. Ka yi tunanin yaro 500,000 ana biyan su naira 30,000 duk wata. Ma'ana ana biyan biliyan 15 kenan duk wata ga waɗannan mutanen. Kuma kuɗin nan suna tafiya local economy ne, can tattalin arziki na ƙasa na mutane ne na ƙasa.
To shugaba Buhari da aka zo, minista ta ba da shawara, don sanda aka fara cewa an buɗe yanar gizo, matasa maza da mata su rijista su shiga tsarin N-Power, ai duka waɗanda suka shiga mutum ko 800,000 ko tara ne suka yarda da cewa abin zai yiwu. Da aka zo batch B, aka buɗe portal ɗin, aka ce a rijista, matasa maza da mata miliyan 3 suka rijista. Da aka gama da batch B, aka zo batch C, yanzu matasa maza da mata miliyan 6 suka rijista.
Kaga an ninka kenan.
Ganin haka ne minista ta tura ma shugaban ƙasa to a ƙara wannan abun, saboda ya nuna yana da mahimmanci ga al'umma. Ya yadda kuma aka ƙara 500,000, suka koma yanzu miliyan 1. Yanzu wannan yaran miliyan 1 ana biyan sa albashi biliyan 30 duk watan duniya.
Duk wata.
Duk watan duniya. Daga sanda aka yi Najeriya, hijira 1960 ko zuwa yau ɗin nan, kai zuwa 2015 da shugaba Muhammadu Buhari, ka tattara shugabannin ƙasa duka, dukkansu da aka yi, ka ɗauko tsare-tsare na sama ma matasa aiki, ko da na wucin gadin ne, ka haɗa su su duka, ba su ba da aikin rabin abin da shugaba Buhari ya ba da ba. To ko muna sa rai in Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zo, tunda yana cikin wanda suka kirkiro wannan abu, to ba ni ko haufi in bai linka shi biyu ba, to sai ya ƙara wasu 500,000 ɗin sun koma miliyan 1 da 500,000. In ma ya ga mahimmancin abin, ba mamaki ya maida shi miliyan 5. So in ka kalli duk waɗannan abubuwan, sai ya zama wajibi wannan kwamiti namu da aka yi a campaign council a yi shi, domin in muka tafi wurin campaign mu rinka diba mu ga shin mutanen nan da ake ce a ɗauka, an ɗauke su? In an ɗauke su, shin ɗaukar da aka yi musu, mu yi irin tambayar da kai mun yanzu, kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Da ina da na'urar abu a hannuna yanzu, in muna nan wurin zan buɗe maka ka ga mutanen da suka fito tarbar 'yan takarar APC a ƙananan hukumomin Katsina. Ta ƙarƙashin cash transfer akwai mace 17,000 a local government ɗaya.
Local government guda ɗaya.
Mafi ƙarancin ƙaramar hukumar da ke akwai matan da aka ɗauka, households, wato gidaje, shi ne mai 9,000. Tun da aka yi Najeriya ba a taɓa yin wani abu kamar wannan ba, tun da aka ƙirƙira Najeriya.
Ƙwarai da gaske.
Zan so a samu wani wanda ko ɗan adawa ko ɗan jam'iyyar adawa ko ɗan jam'iyyar menene ya zo mu yi muƙabala kan wannan abu, kuma na tabbatar da Bola Ahmed Tinubu zai linka wannan abu.
Na'am. To a ranka da dama akwai tambayan da me duk da ma dai ka amsa shi a farkon jawabin naka, na cewar wani hanya ko kuma wani yaƙini ko kuma wani tabbaci kuke da shi na cewar idan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zo zai iya ɗaurawa akan waɗannan tsare-tsare, amma ka riga ka amsa ka ce dama yana daga cikin wannan tsarin kuma shi ya assasa.
Yana cikin wanda suka Tilasta ma shugaban ƙasa ya tsarin. Tilastawa ma ya ba wai ka san yadda yake da shugaban ƙasa. To yana cikin wanda suka tilasta lalle lalle a yi wannan tsarin.
Na'am, wancan shi ya ba da shawara ina kuma a ce ya zama
Ƙwarai da gaske. To, wannan kuma ni na zauna ni da shi mutum da mutum. Mun yi wannan magana mutum da mutum. Da yake tambayona ya abun nan ke tafiya a Katsina, da na mai bayani, ya ce daga hannu sama ya ce alhamdulillah.
Masha Allah.
So kaga ban da wani haufi kawai zai yi wannan abun, ban da haufi akai.
Na'am, ƙwarai da gaske. To amma kuma a ranka da a wannan sashi din, kafin mu ci gaba, domin waɗannan abin da ya sama na muka kan har wannan, saboda maudu'in yana da matuƙar muhimmanci, duk da ma mun dan karkace daga cikin abin da muke tattaunawa da, amma dai duk abin da ka bayyana mana, ita wannan kwamiti da kake ɓangaren mataimakin darakta a cikinsa ne, a cikin yaƙin, wato kwamitin yaƙin neman zaɓe na shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Mu duba mu ga cewar wasu matasa da suka ci gajiyar shi wannan N-Power ɗin nan, sannan kuma mu dubi waɗanda suka ci gajiyar shi conditional cash transfer ɗin nan. Shin waɗannan kuɗaɗe, wani hanya kuke bi domin ganin cewar kun tabbatar da cewar kuɗin nan ya amfani su ta hanyar da ya dace?
Wato bari ɗaukar maka daki-daki. Shi conditional cash transfer, wato wannan ba da kuɗi na wata-wata da ake gidaje wanda ba su da abu.
Wata-wata da ake.
Zan ƙara baka misali da Katsina. Duka gidajen nan da aka fiddo cikin al'umma, to gaba ɗaya masu amfana da abun Sun kafa ƙungiyoyi nasu na cooperative na taimakon kai da kai da junansu. Ba gajiyar su kansu kawai ba, akwai ƙananan hukumomi, misali a Mani Local Government. Mani na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da aka gada sanda aka yi jihar Katsina, kuma tana ɗaya daga cikin waɗanda ake yin wannan cash transfer. Waɗannan matan, ka tuna, daga zero income, zero, babu kenan, yanzu har sun kai ga rayuwarsu ta canza ɗin da har suna iya tara wani abu ta wannan ƙungiyar tasu, suka gina ɗakin kwanciya a asibitin karkararsu.
Su waɗannan mata.
Suka sayi motoci guda uku na haya.
Da wannan kuɗi.
Da wannan kuɗin. Dan ba wannan abu muka zo magana ba, amma duk da haka a cikin wayata ina da duka wannan bayanan. Zan baka hotuna, zan baka lambobin waya, zan baka location, wato wuraren da suke, yanda kai da kanka ka yi bincike, ka ji yaya abun yake, ko ka tura wani abokinka ɗan jarida ya je ya binciko maka dan ya tabbatar maka wannan abun, ko ka yi tattaki da kanka ka je ka gano wannan abun da nake gaya maka. To ba ma ne kawai ba, an yi a Ɗan Musa, an yi a Kaita, an yi a Ɓaure, an yi a Kankara, an yi a Matazu, cikin ƙananan hukumomin da ake wannan kenan.
Ai ni zan ma zama shaida akan abin da kake magana a yanzu, domin akwai wani babban dan jarida shi ma daga jihar Katsina da aka bashi kwangilan ya bi duka waɗannan jihohi din daga ita wato minista ita Hajiya Sade. Mun je mu jihar Bauchi, mun kuma leƙa jihar Kano, mun leƙa jihar Gombe, mun tattauna, mun ga irin talakawan da suke amfana da wannan. Ni shaida ne, ga ne ba jiyau ba ne akan wannan lamarin, insha Allah rabbi, kware da gaske mun shaida akan haka. To a gurguje mu dawo ɓangaren siyasa da muke magana akai. Me kake ganin ya bambanta siyasar bana da siyasan da suka gabata, wanda ha yanzu al'umma duk wanda ka tara sai ka je na cewa mu fa ba mu gane ba, wai an ce da kai ana biki a gidansu, ya ce mu gani a ƙasa, wanda wasu suna jiran kawai su ce musu a ga 100,000, ga miliyan 1, ga miliyan 2. Bana kuma sai ka ji abun tun daga sama har ƙasa, kowa sai ya tsoke bakin aljihunsa, kowa ya riƙe hannunsa. Menene hakan yake da nasaba da sauran ya bambanta wannan zaɓe ne yanzu da sauran zaɓuka da suka gabata?
Wato shugaba Buhari ya yi wata magana ran da aka zaɓe. Ya ce, "I belong to everybody and I belong to nobody."
I belong
An ta fashin baki a gane me yake nufi. Amma yanzu zahiranci ya nuna abin da yake nufi Shi shugaban ƙasar Najeriya ne.
ƙarara ya fito.
Ba zai so ɗan kudu don ɗan arewa ba. Ba zai ƙi ɗan arewa don ɗan kudu ba. Ba zai ƙi ɗan APC don ya so ɗan PDP ba.
Shi na kowa ne.
Ba kuma zai ƙi ɗan PDP don ya so ɗan APC ba. Ba kuma zai assasa ayyukan da za su yi kama da ɗan APC kawai zai amfana da su ba. Duk wannan ayyukan da na lissafa maka duka, mu da ke jihohi da muke aiwatar da su, inda son samu mu ne, da mun so a basu su bi layin jam'iyya, saboda mutane ba duka ke tsoron Allah na in an maka an kyautata maka kai godiya ba.
Lissafo.
Amma shugaba Buhari ya nuna kuma ya tirsasa kuma ya koya ma mu duka cewa in ka tsare abu na daidai, to in Allah ya so zaka ga daidai, ko ka shirya mata ko baka shirya mata ba. Abu na biyu, ka lura da yadda aka taho da tsari na zaɓen Najeriya. An iske yanayin da hukumar zaɓe ta yi wasu abubuwa na fice da har suka kawo jam'iyya mai mulki aka kada ta zaɓe. To bata tsaya ba, sai ta ci gaba da ƙirƙiro abubuwa sababbi da za su ƙara inganta zaɓen Najeriya. Kuma shugaban ƙasa ya ba da haɗin kai 100%, kuma an yi amfani da waɗannan na'urori da sauransu. An yi zaɓe, PDP ta faɗi, an yi zaɓe, APC ta faɗi a jihohi. Kuma ka rubuta wannan ka aje, shugaba Buhari bai zo da niyyar ya yi rigging zaɓe ba ko ya bari a yi rigging zaɓe. Kuma duk tsare-tsaren da ya zo da su, ya zo da tsari ne wanda zai ɗauki Najeriya ya kai ta mataki na gaba.
Amma waɗanda suka saba da in an zo irin wannan gabar su kwanta kan kuɗi, to sai suka gaba haka ba. Babu shugaban ƙasa irin waɗancan na baya da zai zo da policy na cewa a mai da economy cashless a daidai shekarar zaɓe, sai wanda ya da kanshi, ya da Allah. Kamar kuma ba za a yi ba, kuma ga yana ana yi, kuma yi za a yi. Kuma abin yana iya cuta ma jam'iyyar shi, yana iya cuta ma wasu sauran jam'iyyu da za su yi amfani da damar ta kuɗi su abu. Amma ya yadda da cewa mutane za su kalli abin da jam'iyyar shi ta yi, kamar waɗannan da na lissafa ne shimfiɗan nan da su, to su yi kansu ƙiyamun laili, saboda tabbas daga ran da waɗannan aikace-aikace da na lissafa maka ya kasance sun tsaya, ba jam'iyyar APC ke yi ba, suka tsaya, wata jam'iyya ta zo ta tsaida su, to ka yi tunanin irin waɗannan kuɗin a janye su daga economy na al'umma kai tsaye, farar ɗaya za a janye su. Amma Allah ya kawo APC ta ci gaba, kawai ci gaba ne, ɗora za a auce.
Na'am, to alhamdulillah. A gurguje kafin mu je hutun rabin lokaci, ganin lokaci na ta hararo mu, zuwa yanzu mu duba mu ga cewar ya gamsuwarka da yadda ita hukumar zaɓe mai zaman kanta take ta shirye-shiryenta da kuma yadda take fitowa. Shugaban ƙasa an jiyo shi ba sau ɗaya ba sau biyu bayan ta ƙara nanatawa, ya yi wa ƙasashen duniya alkawarin cewa lalle zai bari a gudanar da sahihin zaɓe wanda mutane za su aminta da shi cikin adalci da gaskiya. Wannan ya maimaita shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, ko a kwanan na ya magana. Amma kuma sai aka ji satin da ya gabata, sai aka ji ita hukumar zaɓe mai zaman kanta tana magana cewa idan har ba a magance matsalar tsaro a wasu yankuna ba, yana iya kai ga dakatar da zaɓe a wannan yanki din ko kuma sokewa da dai makamantansu irin wannan. Wanda kuma aka je gwamnati tarayya ta fito ta mai da martani ta bakin shi Lai Muhammad, wato ministan al'adu da labarai, yana cewa har yanzu gwamnati tarayya ba gudu ba da ba, tana nan a wannan lokacin da aka saka na cewar za a yi zaɓe a wannan. Ya gamsuwarka da yanayin yadda ita shirye-shiryen INEC ta yi nisa?
Wato kasan wanda ke da fargaba kan cewa za a yi wani abun da shi ba zai samu nasara ba, kuma ya kasance yana da irin waɗancan kuɗaɗe da waɗancan mutanen suka fara ɗiba, to ba wai dan bai samun wani abu ba ne cikin hidima. A'a, amma sun yi so su fara tsuwa su yi wanda aka buga jin ciwon. Amma hukumar zaɓe ta ƙasa babu ma lokacin da aka yi da ta yi wannan lokacin zama a shirye na ta yi zaɓe. Kuma abin da suka faɗi na cewa wuraren da in tsaro bai inganta ba, to ai tsaron nan mu da muka hito, misali kamar ni da na hito daga jihar Katsina, na san ingancin da tsaro yake samu zuwa yanzu. Abubuwan da ma ake yayatawa a kafafen sada zumunta da kuma yada labarai, kai ka ce in ma aka yi magana kamar wuri kamar Katsina za a je a iske ba sauran kowa wurin, kuma ba haka ba ne.
sada zumunta,
Saboda yanzu mu yanzu ɗan takarar gwamnanmu na jihar Katsina kowace shiya yake zuwa, ba kowace local government ba. Ma'ana kowane ward inda ke da zaɓen kansila nan yake zuwa.
Gunduma.
Kuma kowace karamar hukuma da ya tafi, mai ward 10 ko mai ward 11 ko mai ward 12, can yake kwana. To in ba tsaro kuma ya aka shi ya je ya kwana?
Lalle kam.
So kawai wannan abun wani da yawan shi media hype ne, labari ne kawai da ake wani abiya 'yan jarida su faɗi, wani kuma a ƙara mai romo kawai.
a ƙara masa
Amma tabbas shugaba Buhari ya yi shiri na yin zaɓe, kuma in Allah ya da za a yi zaɓe Najeriya.
Na'am, kuma ka gamsu da yadda ita hukumar zaɓe mai zaman kanta take?
Kamar kowane tsari na mutum, babu wani tsari da zai zama 100% bai da cikas, babu shi. In ka fara daga sanda aka taho da gyare-gyare, ai chairman na hukumar zaɓe Attahiru Jega, ai shi ya faro waɗannan share-share, gyare-gyaren.
Gyare-gyaren.
Har ya zo ya yi introducing, wato ya shigo da wannan na'ura ta card reader, wadda ta taka rawar da ta taka, da aka tabbatar da cewa 'yan Najeriya za su yi tunani ya za su yi beating card reader, wato su Su gurgunta yiwuwar ta yi abin don su ci ma burin kansu.
Wasu kauce ma tsarin.
Da wannan ya zo Mahmud Yakubu, sai ya ɗora kan abin da Jega ya yi, sai ya shigo da BVAS. Abin da BVAS ɗin ya rage kawai ta ce maka wane za ka zaɓa.
Saboda
yadda aka yi ta, sai dai abin da ya rage kawai ta gaya maka wane za ka zaɓa.
Na'am, amma duk wasu bayanai.
Duk abin da kake tunani na cogen da za ka yi wurin zaɓe, ta yi iyakayi an kare shi. Sai kana da kati a rumfa, sannan sai huskarka ta buɗe kwamfuta, sannan ma kai ka iya zaɓe, ko huskarka ko hannunka. Wannan kuma ka san duk duniya ba mai guda biyu iri ɗaya.
Lalle kam.
So kaga an ci gaba ƙwarai da gaske. Ci gaban ma da aka samu na zaɓen Najeriya ci gaba ne wanda in ma ana cewa ma yayi yawa, to yayi yawa. Saboda wasu abubuwan ilimin mutanenmu ma har bai kai wurin ba. Amma da yake an taho da kyakkyawan niyya, to a ci gaba din.
Na'am, ya zaka bayyana nasarar da ita jam'iyyar APC da ke samu, wanda kuma da irin kalubalen da ake ganin cewa za ta iya fuskanta a wasu jihohi, idan ka kwatanta irin ayyukan da su waɗannan gwamnonin suke, wanda suke neman kuma neman wa'adi na biyu, wasu kuma sun riga sun gama, za su taho majalisar dattijai suke hari? Idan ka duba misali, akwai irin kamar jihar Zamfara, wanda akwai Bello Matawalle, wanda daga PDP ya koma jam'iyyar ta APC, wanda a yanzu akwai ƙalubale waɗanda ake idan ka kwatanta shi da ɗan takarar da yake daga jam'iyyar hamayya ta PDP. Sannan idan ka kwatanta da irin su jihar wato Gombe, Muhammadu Inuwa Yahaya, shi ma irin wannan. Idan ka kwatanta da jihar Borno, akwai 'yan takara waɗanda ake ganin cewa za su iya ja da waɗannan. Wani irin ƙalubale kake ganin cewa kana ganin APC za ta iya nasara a waɗannan jihohi, kuma wani dalili da ya sa su iya nasara?
To ai takin farko ne maka shimfiɗa guda. Ai idan a gidanku, idan uba ya shimfiɗa mai kyau a gida, zai gina gidan, yayo mai foundation, ya yi ciko mai kyau na marmara, sannan ya ɗora kankare, ya zo ya DBC, sannan ya ɗora gini. Ai kaga gida dai ana sa rai in Allah yadda To gida ya samu ingantaccen abu.
ya samu inganci.
Na gaya maka cewa waɗannan tsare-tsaren da shugaba Muhammadu Buhari ke Ana yin su ne a ƙananan hukumomi 774 na Najeriya, a jiha 36 da Abuja a faɗin Najeriya, a ward 8,812 da ke faɗin Najeriya.
ya game ko ina.
Saboda haka in ma wannan muka koma muka harnessing, wato muka riƙe, to in Allah ya so wannan zai bamu, kama a ƙwallo ne a baka penalty, kaga kamar rabin ci ne. To amma duk da haka APC a duk inda aka tsaye da 'yan takararmu, to in ka auna su da waɗanda suke takara da su, to insha Allah sai ka iske lallai in dai mutane na so a ci gaba ne, ba baƙin ciki ba ne, to waɗannan su ci gaban ya fi tasiri. Inda ko ba muke mulki ba, in aka kalli menene babanmu ya yi, menene gwamnoni na APC suka yi, to ko mutane ya kamata su masa ɗanɗana roman demokaradiyyar da jam'iyyar APC kawai ta kawo irin shi.
Idan na fahimce ka kenan, wasu gwamnoni da yawa za su shiga, za su taka rawar bazar su ne da wato rawar ita gwamnatin tarayya da waɗannan shirye-shirye, ma'ana ita APC za ta iya kawo kujerun waɗannan gwamnoni.
Tunda aka samu mulkin kai. Kwarai da gaske.
Na'am. To ranka dai, muna godiya sosai. Bari mu dan je mu dan lumfasa, alabashi da muka dawo shirin sai ya daura.
Na gode.
Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da muka faro tare da Honorable wato Abdulkadir, wanda yake Mamman Nasir, kuma mataimakin darakta ne shirya arewa maso yammacin ƙasar nan a cikin wato kwamitin yaƙin neman zaɓen wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC, wanda kuma kwamiti ne wanda yake lura walwala da kuma jin kai da jin daɗi na wato al'umma, wanda yake shine kwamiti na farko tun daga aka fara tarayyar Najeriya zuwa yanzu dai. Wannan kwamiti shine na farko, kuma da irin ayyukan da aka yi, kuma kun ji a gefe guda da irin makamansa da yake riƙe da su da kuma irin rawar da ita wato hukumar tasu take takawa, musamman ma wajen ciyar da ɗalibai tare da abin shafi ga sunan dai shirye-shirye da dama wanda ya kawo mana, wanda ni ma sai yanzu nake sanin wasu ababe game da shirin. To yanzu bari mu dan je mu dan numfasa, alabashi da muka da shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sakitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji shirin yadda yake tattaunawa tare da wato Honorable Abdulkadir Mamman Nasir, wanda kuma mataimakin darakta ne shirya arewa maso gabashin, wato arewa maso yammacin ƙasar nan, shirya arewa, wato arewa maso yammacin ƙasar nan, wanda kuma mataimakin darakta ne a kwamitin nan na wato lura da kuma abin shafi jin kai na al'umma a babban kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. A yanzu kan tattauna namu za ta daura. Wanda barkanmu da dawowa.
Assalamu alaikum.
To alaikum salam. Kafin mu tafi, mun tattauna ababe da yawan gaske, kama daga abin da ya shafi a shi kwamitin da kake jagoranci, sannan kuma da abin da shafi ka faɗaɗa maudu'in, ka fito da kuma ababe. Zuwa yanzu ya kalli karɓuwar jam'iyyar APC a wajen al'ummar Najeriya?
Idan ku je ku yaƙin neman zaɓe, akwai alamun nasara?
Alhamdulillah.
Na'am.
Wato kasan duk jam'iyyar da ke da mulki, to za ka iske ƙalubale ya fi yawa a kanta.
Na'am.
To amma zuwa yanzu ɗin nan da muke magana, in ka auna lokacin da PDP take mulki, sanda muka zo muna kamfen da su, in ka kalli yanayin da suka shiga, mu kuma ka kalli yanayin da mu yanzu muke ciki bayan shugaban ƙasa ya hawa biyu zai sauka, to ai ba ma ka ko haɗa wannan karbuwar karbuwar da mutane ke mana, musamman saboda shi wannan shugaban ƙasa na APC da jam'iyyar APC da zai sauka ya riga ya taɓa rayuwar talakan da ke ƙasa, wanda da rayuwar talakan na ƙasa ba ta taɓu ba, to da ba haka za mu iske ba in mun je wurin da talakan yake.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma wannan abubuwan da ya yi sun taɓa rayuwar talaka kai tsaye wanda ke ƙasa, ba irin talakawan social media ba, ba irin talakawan da ke da damar da za a sai fili na jarida ko na rediyo su fito su batanci ba.
Na'am.
Amma talaka na zahiri na ƙasa, ko ba talakan APC kawai ba, ba wanda yake na PDP kawai ba, ba na wata jam'iyya kawai ba, amma duk talakan Najeriya da mai zaɓe da mara zaɓe ma an taɓa rayuwar shi. Kwanakin baya can ita ministan jin kai ta yi wani bayani da ta ce shugaba Buhari ya inganta rayuwar fiye da rabin gidajen Najeriya. Aka yi mata ca, kuma da gaske take a lokacin nan, da gaske ne, saboda in ka ɗauki waɗannan alƙalumman da na fito maka da su, alƙalumma ne na sama da mutum miliyan 30 waɗanda kai tsaye abin ya taɓa su kai tsaye. To in ka ɗauka da waɗanda ya taɓa kai tsaye da waɗanda ƙuda dangwalo zuma ne ka liƙa ma ɗan uwanka, to za ka iske miliyan 30 ɗin ta lunka kanta biyu. So ba in ta faɗi cewa ya taɓa rayuwar rabin 'yan Najeriya, ba ƙarya ta faɗi ba, ba kuma exaggeration ba ne, ba cika baki ba ne, da gaske ne abin ya faru. Waɗanda suke cewa ko bai faru ba ko bai iya faruwa, a sun yi nesa da gida ne. Da suka baro karkararsu da ƙauyukansu suka da Abuja, ba su komawa gida.
Na'am.
Amma da mutum na komawa gida ba zai iya musanta ingancin da kuma sahihancin mulkin jam'iyyar APC ha a ƙauyensu ba.
Na'am.
Wannan shine.
To amma ranka daɗe, a me yake ba ku ƙarfin gwiwan tallata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu?
Ai kowane mutum, wai tsuntsu yana kukan gidansu ne ko? Idan ka kalli antecedent, in ji Bature, wato salsala ta mutum, in ka ɗauko 'yan takarar nan duka na Najeriya, sun taɓa riƙe mukamai, sun taɓa yin kasuwanci, sun taɓa shiga yanayi na mulki, suna kan korido, wato kan dakalin mulki.
Na'am.
Dukkansu a aje kowa ɗaya bayan ɗaya, a haska bayansu, a kalli inda suke yau, a yi tunani ina za su je gobe. Ba ma ka jingina ko ɗayansu jikin Bola Ahmed Tinubu, ko ɗaya ma ba zai jingina da shi ba. A ajin shi shi kaɗai ne, su sauran ne za su raba aji na biyu ko na uku ko na huɗu ko na biyar. Saboda shi shugabanci ai salo ne.
Na'am.
Za ka iske mutum wanda ana mai kallon biri, yana ma mutane kallon ayaba.
Na'am.
Bola Ahmed Tinubu, in ka ɗauko gogewa ce ta aiki, in a siyasa kake so ka auna shi, yana cikin hidimar siyasa tun daga siyasa farko da muka fara. Record ɗin shi ya taho ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya yake tafiya. Ya yi zarra a duk jam'iyyun da ya yi na baya, wanda kila da ba a samu inda sojoji sun yi juyin mulki aka tsaye da siyasa ba, kila da tuni ma ya yi shugaban ƙasa ya wuce.
Na'am.
Sannan mafi mahimmanci shine kawai a cikinsu ɗan takarar shugaban ƙasa da ya yi ɓangaren majalisa kuma ya yi ɓangaren mulki.
Ya zama sanata kuma ya zama gwamna. Wannan zaman shi sanata ya sanya duk abin da za a yi wanda zai gaggauta ko kuma ya inganta alaƙa da aikin da 'yan majalisa za su yi na yin dokoki da za su kyautata rayuwar ɗan adam ɗan Najeriya. To Bola Ahmed Tinubu ya bi wannan layin, ya iya shi. In ka ɗauki zaman shi gwamna a Lagos tun daga 1960 da aka yi mulkin kai, a kowane irin gwamna ma da aka yi, da na soja da na farar hula, babu gwamnan da ya ɗora jihar shi kan layi ɗoɗar mai miƙewa mai ɗorewa kamar Bola Ahmed Tinubu, wanda shine har yanzu jihar Lagos ta tsayu kan wannan tsarin. Kuma ba ni tsammani, tun da jiha ce ta masu ilimi, masu hangen nesa, ba za su bari su derailing, wato su kauce daga wancan tsari da Bola Ahmed Tinubu ya ɗora su ba. Shi kaɗai ne ɗan siyasar da yana grooming 'yan siyasa da za su maye gurbin shi, ma'ana yana renon 'yan siyasa waɗanda in babu shi gobe za su maye gurbin shi kamar shi ne.
Na'am, ma'ana yana gina mutane.
Yana gina mutane. Yana gina mutane. Kuma shi kaɗai ne a duk wanda ya riƙe mukami irin nashi wanda bai kallon Bayarabe ko Bahaushe ko Inyamuri ko ɗan Tibi ko ɗan Angas ko Bafulatani. Duk in ya ba da, ka kalli yadda ya zuba kwamishinonin shi da yana gwamna, duk cece kucen da aka yi mai na cewa ya ɗauko yadda ba 'yan Lagos ba, ya a'a, quality yake kallo. Shi yana kallon ingancin wa zai naɗa ya kama mai aiki ne. To kuma wannan yana cikin manya-manyan abubuwan da Najeriya ke buƙata yanzu. Ba wa nake so ba, a'a, wa ke iya aikin. To Bola Ahmed Tinubu ya kware, shi kadai ne ya kware kan wannan. Ka koma yanzu ga sauran 'yan takara, su zo su ba da tarihin wa suka gina ko ina suka gyara sanda suna kan kujerar mulki, abin da ya shahi inda suka riƙe. In ka kalli sun tafi Chatham House a Ingila kwana-kwanan nan, ba daɗewa aka yi ba. Irin wannan tambayoyin ne ake yi don ka gane shi team player ne. Captain ne shi a cikin wasan ƙwallo. Ba dole sai shi ya ci ƙwallon ba.
Zai iya bayarwa.
Ya iya yanda zai passing, in an tafi ya ga za a hura offside ya maido ta center. Ya iya wannan. To a dama abin da ake nema, wanda zai iya managing resources da mutane, resources na kuɗi da resources na mutane, wato arziki na kuɗi da arziki na mutane. Wane ne zai iya zama wanda zai iya haɗa biyun saboda a sami me ake buƙata na ingancin rayuwar jama'a? To Bola Ahmed Tinubu, ka haɗi da busa ka ƙara da ihu, cikin 'yan takarar Najeriya yanzu dai ɗin nan babu kamar shi. Wannan ba dan ina dan APC ba, wannan ita ce zahirin gaskiya.
Ra'ayinka.
Na so da wannan zaman ba mu kaɗai ke yin shi ba.
Eh, akwai wani daga wani daga
Da akwai wani ɗan wancan jam'iyyar, da yanzu na karanta mai karatun ta natsu don ya gane inda yake.
To ranka ne, muna godiya. Kana magana da yaren da ake ji.
Yawa, to alhamdulillah.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ganin lokaci yayi da za mu fara ke buɗe masu kallon mu kira su ma su fara shigowa su bayyana nasu ra'ayoyin dangane da kuma abin da ya ja hankali. Amma kafin mu kai ga buɗe layi, idan ka dubi mutanen da suke kewaye da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a yanzu da waɗanda suke aikin waɗannan kwamitoci irin ku, idan ka kalli waɗannan mutane, ka kalli kuma idan Allah ya bashi nasara, shin kana ganin za a maimaita irin shugabancin da ake zargin cewar akwai wasu mutane da suka zagaye shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda suke hana ruwa gudu?
To ai Malam Hassan.
Na'am.
Ai Bahaushe ya ce Juma'a mai kyau
tun daga Laraba ake gane ta.
To inda za a dabaibaye shi, da an dabaibaye shi a Lagos. Da a ce wanda za a dabaibayen ne, to da a Lagos an dabaibaye shi. Na baka da wannan kawai.
To a koma magana shi Peter Obi da yake ta magana, ya yi wani jirwaye mai kamar wanka, amma Hausa sun ce wai duk wanda ya zagin kasuwa ya san da wanda yake. Ya ce kar a zaɓi mutanen da ba su da, wato mutanen da suka riga suka tsufa, kada a zaɓi mutanen da ba su da, za su mai da wato bila ya zama dandali ne na zaman 'yan fansho da dai makamantansu. Idan ka kalli waɗannan maganganu kamar yayi gugan zana ne. Idan ka ɗauki ɗan takararka, ka ɗauki na PDP, ka ɗauki duk, yana ganin cewar ai shi matashi ne, watakila wannan duk suna ganin cewar sun gaji, ya kamata shi a ba shi dama. Me za ka yi cewa kai?
Ni abin da zan ce maka kawai, idan kana da mota, za ka ɗauki direba. Motan nan kuma za ta cikin fasinjanta akwai ka, akwai matarka, akwai babanka, akwai ɗiyarka, akwai ɗanka, akwai matashi, akwai jikanka.
To, dangi dai sun haɗu.
Ka fahimce ni? Kuma motar taka ce. To da direba mai lana da direba mai lasi, zaɓi wanda za ka ba.
Wanda yake da lasisi.
Kaga mai lana ba a ce bai iya mota ba, ya iya. Peter Obi ya taɓa yin gwamna. Amma da ya gwamna, waye shi? Mi yayi? A faɗi mi yayi a jihar shi.
Tofa.
Ka fahimce ni? Wannan direba mai lasi, Bola Ahmed Tinubu kenan, ya yi gwamna, ya yi sanata. Kuma da ya gwamna ga abin da ya yi, na gaya ma yanzu. Har yanzu da shan da ya yana nan yana ta wure. Shi wancan da ke maganar 'yan fansho, to shi ya gane, duk da dai ban ma fahimci inda ya ce 'yan fansho da Bola Ahmed Tinubu yake ba. Kila da babana yake. Saboda kamar can ne inda 'yan fansho din suka yi yawa. Mu nan wurin, I belong to everybody and I belong to nobody.
To ranka ne, muna godiya sosai. Bari mu dan je hutu takaitaccen lokaci da idan muka dawo za mu buɗe masu kallon mu layi. Muna ba da haƙuri saboda rashin buɗe layin akan lokaci. Wannan kuma ya biyo bayan irin maudu'in da muka ɗauko ne. Irin waɗannan baki idan muka same su ba ma sakin su da wuri, saboda ganin cewar da ƙyar muka samo, to kuma ya kamata mu kamfaci abin da za muka fankata, saboda watakila mu san yaushe kuma za mu ƙara samun sa ba. Bari mu dan je hutu rabin lokaci, Allah bashi da muka dawo sai mu buɗe muku layi. Yanzu sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda muka muku alkawari, za mu buɗe muku layin waya, amma ga sharaɗi na cewar duk wanda zai kira ya yi magana akan abin da muke magana akai, kuma kada wani ya kira ya mayar masa da martanin wanda ya kira. Ba a mai da martani akan kiran wani. Kai ma ka faɗi ra'ayinka, shi ma ya faɗi ra'ayinsa. Siyasa ba da gaba ba. Mukan ba kowane jam'iyya dama, kowane ɗan jam'iyya ya bayyana ra'ayinsa, ya bayyana manufofinsa tare da dukkanin abin da yake ganin cewa ya faɗa. Idan kana da abin da kake ganin zaka kalubalanci wanda ya magana, to kai ma sai ka zo gidan wannan talabijin ɗin ka nema cewar a haɗa ka da wane ya faɗi wani magana, kai ma kana ganin cewar a haɗa ku biyu domin ku gana, sai a warware zare da abawa a tsakani. Duka waɗannan ababe tare da fatan za a ringa takaita kira idan aka kira, sannan kuma a takaita kalaman. Insha Allah rabbi za mu fara ɗaukan wato kiraye kiran ku. Ga wani kira na farko nan. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum assalamu rahmatullah.
To barka dai.
Abdul Fattah tare da babban bako Abdul Qadir Muhammad.
Na'am, to.
Nasir, ina muku barka da rana.
To barkan ka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne, jihar State Kontagora.
To barka da shigowa mutanen Kwantagora.
Abdul Fattah, irin waɗanga bakin da Da suka zo da zimma talauta ƙasa, ya kamata a ce ya zo ya sai hili da zai ba da awa 2, duk mai tambaya ya tambaya, ba ƙwararren lokaci ba.
Na'am.
Alhamdulillahi, a gurguje ni ina son faɗa mashi kamar kwamitin da yake gabatarwa na abincin 'yan makaranta, ya sani na kalubalanci a duk wanda ya sa a jihar Neja wanda ke ƙarƙashin shi, na kalubalanci duk wanda ya sa akan ba da abinci don ba a ba mu abinci.
Ba a ba su.
Amma je makarantar ne, wallahi ba a ba da, amma je makarantar ne balle a ba da abinci. Su da a haɗe yake ga magana, na yi mamakin duk wanda ya kusanci Buhari sai tausayi ya janye mashi. Bai na yi mamakin da yake cewa jihar Katsina, wato ya kwatanta mana ba a taba kashe kowa ba kenan jihar Katsina, ashe ƙarya ne. Ashe duk noman da jihar Katsina ke kukan bata noma ba saboda yan ta'adda, ashe duk ƙarya ne. To mun ɗauki mutanen jihar Katsina da tijawa, magana da suka faɗa mana kuma gaskiya ne. Bai kamata shi ya zo don shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai son yan arewa, shi ma a ce ya shiga a ciki saboda bai jajanta wa duk abin da ya
A baka ɗan Hausa, wa ya gaya maka cewar shugaban ƙasa baya so 'yan arewa?
Alhamdulillah, ni nace maka baya so saboda bari ka ji, za a kashe mutum ɗaya a kudancin Najeriya, Buhari zai jaje har yayi umarni a biya diya. An kashe mutane a Katsina, an kona gida, an yi a Zamfara, an yi a Naija, wata rana guda Buhari mana jaje bai Najeriya ne? Sannan magana da yake kawo cewa Buhari ya tabbatar da mu, mun tabbatar da Buhari na talakawa ne kuma talakawa goshi, kamar da yake waɗi babu talakan da bai ji mulkin Buhari ba, gaskiya ya waɗi, saboda wurin ɗaukar mutum ba ɗan APC ba ɗan PDP, gaba ɗaya kashe kowa ake yi. To magana shi gaskiya ne, kamar da yake waɗi bai kamata a haɗa shi da wani ba. Yana da kyau ya ce Alzufata na sayi hili yau na ba awa 2 ina so a kira don a yi rabi akan waɗanda suka kira mu. To saboda haka maganar Tinubu da ka tambaye shi bai baka ansa ba, wai cewa menene wani ashwara yake da shi akan Tinubu, ai yana da shi, tunda Tinubu ya ce zai ɗora ga inda Buhari ya tsaya wurin kasara al'umma. To wani abu ake nema ga Tinubu ya faɗi tun da ya faɗi inda wanga ya ɗora nan zai tsaya.
To shi ma ya jaddada wannan magana, ya ce eh, Tinubu zai iya ɗaura daga inda Buhari ya tsaya.
A Atiku ba ai ba kada su guda ba, ai irin su ne. Ai Buhari ya ce Atiku ya yi magana zai sai da matatun mai, me suka kawo, me suka faɗi? Ashe kaga Atiku na da hangen nesa, yana da ilimi, abin da suka mashi Allah wajen sai ga Buhari ya hawa wannan zaman. Shi da ma ashe mulkin yake bai iya hangen nesa ba. Ina muku fata alkhairi.
To muna godiya a baka ɗan Hausa daga Kwantagora a jihar Neja. To na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To barkanka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina magana da Usman daga Kano.
To Malam Usman daga Kano, barka da shigowa, ina gudunmuwarka a cikin shirin?
To gudunmuwa ta ne, babban bako barka da zuwa.
To yana amsawa.
To babban bako, tambayar da nake so ne masa na farko, kamar yadda yake yana cikin yan kwamiti na kasa baki ɗaya. A tunanina ya taɓa zuwa Kano akan wannan
Ba sau ɗaya ba sau biyu ba.
Ba sau ɗaya ba sau biyu ba. To alhamdulillah, ni ina so na kalubalanci wannan shirin nasu na ciyarwa ne.
To.
Magana da ke ta ciyarwa, duk ran da Allah ya kawo shi Kano, zan buga masa shaida, zan buga masa hujja a wasu makarantu waɗanda shi da kansa zai alƙalanci. Ni a gani na ban ga hikima ta ci da yara a firamare bayan idan ka je firamaren nan babu fulo, babu taga, babu ƙofa, babu rufi, ka zo ka ce ka ba mutum abinci a ɗibi.
Malam Usman, a gurguje kafin ka yi nisa, kamar za ka ba da misali da waɗannan makarantu, kamar wani makaranta da wani makaranta ne kake son ka ba da wannan misalin, kuma wani irin misali kake son bayarwa?
Ai ka ce ka zo Kano a kasa.
Kwarai da gaske.
Ka je Rano, ka je Kibiya.
Na'am.
Ka ce duka ka je waɗannan ƙananan hukumomi ko? Ka ziyarci makarantu ko baka ziyarta ba?
Eh to baya daga cikin inda na ziyarta gaskiya.
To ba zan baka misali ba sai da Allah shi ya kawo babban bako, zan ɗauke shi zan buga masa misali.
To idan kuma shi ya taɓa zuwa fa?
Bai san Kano ba, na tabbatar ko ya zo bai san Kano ba, tunda na san ƙauyukan da na shiga bai shiga ba. Na tabbatar ƙauyukan da na shiga bai shiga ba. Saboda haka duk da Allah ya kashi Kano zan ɗauke shi zan je in buga masa misali da makaranta wanda idan ya ganta zai alƙalanci. Na tabbatar babban bako bai ci abinci a firamare ba, Abdul Fata bai ci abinci a firamare ba, ni ɗin nan ban ci abinci a firamare ba. Amma an zage wa kanmu adalci, mun san akwai ingancin ilimi fiye da yadda yake a yanzu. Kuma ciyarwa ba ita ce mafi a'ala a harkar firamare ba. Malamai da yanayi mai kyau na koyo da koyarwa shi ne mafi inganci. Kudin da aka narka a cewa da za a ɗauke su a ce a saka su a abin da ya kamata a ilimi, da ilimi ya baka. A gurgujen tafi kan magana da yake ta Tinubu ya yi mulki a jihar Lagos, babu wani gwamna da iya abin da i. Zan ɗauki misali da jihar ta Kano. Kwankwaso ya yi mulki a jihar Kano, ya kuma haɓaka ilimi fiye da yadda Bola iya a Lagos.
Ya ci da ilimi, ya ɗaga shi. Akwai yaran waɗanda aka tura su ƙasashen waje suka zama su hanyar ilimi. Akwai gine-gine da aka yi a firamare da zagaye katangu na firamare da aka yi babu adadi, da malamai da ya ɗauka a firamare babu adadi. Saboda haka in yana magana Tinubu a Lagos, mu ma muna tunanin
Kuna da naku Tinubu a Kano ko?
Eh, mu kuma Kwankwaso ya ba da gudunmawa ta ɓangaren ilimi da sauran abubuwa da morewa rayuwa.
Na to muna godiya Malam Abubakar Usman, sai da baƙon ya zo jihar Kano ya da yi waɗannan makarantu ɗin. To muna godiya sosai. Masu kallon bashirin siyasar mu a yau kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Muna da minti 7 da ya rage mana, za mu ɗauki kira guda biyu alabashi, saboda na san bakonmu yana da abin da zai iya faɗa akan waɗannan, wato akan wannan gaba. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum assalam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Aloma ne daga Niger State.
To kaɗan rage sauta akwatin talabijin ɗinka, mutanen Niger. Kaɗan rage sauta akwatin talabijin ɗinka.
Eh, Idris Aloma ne daga Niger State.
To Aloba, me ka lobo mana a cikin shirin yau?
To gaskiya bambancin zaɓen 2019 ko kuma sauran zabuka da na 2023 ga su kamar haka.
Na'am.
Kaga wannan ga bisa ga dukkanin alamu akwai cewa za a yi adalci fiye da yadda aka yi adalci a can, saboda shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya tabbatar mana da cewa za a yi zaɓe mai tsafta a wannan 2023.
Insha Allah.
Kuma muna roƙon Allah, Allah ba shi dama domin ya yi wannan, domin ya cika wani alƙawari da ya ɗauka mana.
To amin, muna godiya.
Insha Allah, to ba na bayani kenan.
To muna godiya. Ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barka dai, kai ne kira na ƙarshe, da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Ibrahim Abubakar.
Daga ina Malam Ibrahim yake kiran mu?
Ina kiran ku daga Katsina.
To ina gudumawar ka? Kaɗan rage sauta akwatin talabijin ɗinka mu ji menene gudumawar taka. To Malam Abakar, gashi wayarka ta katse. To a ranka daɗe, ka dai ji wasu daga cikin kiraye-kirayenmu da aka kira. To ba mu san wani ƙarin haske za ka yi ko kuma ta'aliki akan waɗannan kiraye-kiraye ba.
Wato ka san ƙarin hasken da zan yi.
Na'am.
Ko kuma ƙila in ɗan tunasar da su waɗanda suka yi bayanan nan.
Na'am.
Idan za ka gwada kwatanta abubuwa na adalci, za ka kalli me ya faru jiya, me ya faru yau, me ke faruwa yau, da kuma ina ake hasashen gobe za ta kai mu.
Na'am. Na'am. Kwarai da gaske.
Ai wanda ya ce ciyarwa ba da ba ita aka yi ba, da inganta makarantun aka yi, aka sa kuɗi don a biya malamai, a ba da kayan aiki.
makarantu
Yo, ai wannan cewa ɗaya ce daga cikin abubuwan da shugaba Buhari Kuma abin da bai sani ba.
Watakila shi ne shi ma malamin makaranta ne. Na'am.
Ba ma hurumin gwamnatin tarayya ba ne na ta samar da malamai a firamare ko ta samar da malamai a sakandare. Hurumin dama da gwamna ne da local government chairman.
Na'am.
Amma shi wannan tsari da aka shigo da shi na social safety net protection
na gwamnatin tarayya,
da a ce mutane an faɗaɗa, an fayyace musu abubuwan nan ƙwarai da gaske kafin yanzu, to da sun fi girmama abubuwan da suka faru da su.
Na'am.
Ai wanda duk kowa zai fita, haɓɓarawo in zai fita sata, inda duk aka kama shi, abin da yake kirari da shi zai sama ma iyalin shi abinci ne. Kowane aiki na rayuwa da kake idan ka sama ma kanka abinci da waɗanda Allah ya ɗora maka nauyinsu ne. To sai wani ya zo ya ce a ba yara abinci dan in sun je makaranta za su fi gane me ake yi. A ba su abinci saboda ba da abincin nan, ni ina gaya ma shi wancan mutum bawan Allah da ya hito daga Kano.
Na'am.
Da zai turo maka, ya turo maka lambar wayar shi.
Na'am.
In na koma, sanda zan koma yanzu, sanda zan koma Katsina, ba zan bi ta jirgin Katsina ba, zan bi ta Kano don mu je ya gwada mun makarantun.
Na'am.
Ya gwada mun makarantun da ba a ciyarwa din. Sannan kuma zai gane me bambancin Ciyarwar da aka yi da rashin ciyarwar, tunda za mu iske mutane. Hasali shi wannan bawan Allah da ya magana ya nuna duk garu, ai ka ce ya gaya maka wurin.
Kwarai da gaske.
Ya faɗi makarantar, ya faɗi?
Bai faɗa ba.
Ai dan bai iya faɗi ne. Dai in ya faɗe ta, ƙazafi kawai zai yi. Ni ban ce gwamna Kwankwaso sanda yana gwamna bai kaza ba. A'a, cewa ne ga abin da shugaban ƙasa Buhari yayi, ga abin da jam'iyyar APC ta yi.
Shikenan. Na'am. To wannan haka yake.
Ba misali nake ba da wani ba.
To wannan haka yake.
Kuma ni nema duk shugabannin Najeriya ne jimla kaf ba su yi kashi 50 na abin da shugaba Buhari ya ba.
Kwarai da gaske. To ranka ya daɗe, muna godiya sosai da lokacin ka da ka bamu. Da fata idan muka neme ka wani lokaci din, insha Allah rabbi, ko kuma ita ma hukumar taka da kanta za ta zo ta tafi ya ji duk waɗannan ababe din, saboda kamar yadda ka faɗa akwai ƙarancin wayewa dangane da duk waɗannan shirye-shirye din.
Very
To muna godiya sosai tare da fatan za ku koma gida lafiya.
Na gode ƙwarai da gaske.
Masu kallon mu duka duka ana muka kawo ga ƙarshen wannan shiri namu na yau, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 1. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Hassan da na shirya na kuma jagoranci shirin, bakon nawa kuma Honorable Abdulkadir Mamman Nasir, wanda yake mataimakin darakta ne a shiryar wato arewa maso yammacin ƙasar nan na wato kwamitin yaƙin neman zaɓen Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, abin da ya shafi wato jinƙai da kuma wato taimakon al'umma. Tare da fatan zamu tara da ku gobe idan Allah ya kai mu. Nake mana fatan mu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.